Yanzu a nan Afirka kawai in ka je Victoria Falls, ruwa ne da ke zuba da kuma halittu na Allah a wurin yadda ya tsara shi. A nan Afirka wajen Zambia da Zimbabwe, in ka iya cikin natural wonders na duniya, wato abun mamaki da Allah ya halitta a duniya, kawai ka je ka ga yadda ruwa yake zuba, ka je ka ga ayoyin Allah a wurin a nan Afirka, abun sai ya baka mamaki, sai ya ƙara maka imani da Allah. Shi Allah in kana da imani da shi, ko da ilimi ya ba wa ɗan adam ya ƙera wani abu, in ka gani sai ka ce Allahu akbar, Allah kenan. Yanzu wani in ya ga jirgin sama sai ce kai, injiniya sun yi nisa a duniya. Amma kai idan jirgi ya cafe ka ya je sauke lafiya sai ka ce Allahu akbar, saboda ka san ɗan adam ai Allah ya bashi ɗan ilimi kaɗan yayi wannan abu, kai ka gane Allah ne yayi. To shi yasa Qur'ani yana son mu riƙa yawo da dan neman ilimi. Ilimi kala kala ne. Na biyu Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Wannan zai zama suratu Muhammad aya ta nawa? Aya ta 10. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 10 ne wannan. Allah ya ce ba za su yawo a bayan ƙasa ba su ga ƙarshen waɗanda suka rigaye su, dammara Allahu alaihim, Allah ya dirkake su. Kuma ga misalansu ga 'yan baya da suka kafirce Allah, su ga yadda Allah ya yi da su. Dammara Allahu alaihim ya ce. Shi yasa as-sayr fil ardi, yawo a duniya yana ƙara ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullah fa fatawoyi na addini da ya zaga wasu ƙasashe, ya zo Misira ya zauna, da kansa ya ta canja fatawarsa. Ya ce mai dalili? Yawon da ya a duniya da malaman da ya gamu da su ya tilasta fatawar da ya sai ya canja ta. Shi yasa sai a ce fatawarsa kadima ko a ce me ko jadida. Saboda me? Saboda kawai yawon duniya ya sa. In ka zauna waje ɗaya na zaune bai gagari ba, in ka san wasu ayoyi da hadisai kai yawo a duniya, imaninka da Allah karuwa yake yi. Ababe da dama Allah ba mu dama mun je wasu wurare ba dan dabarar mu ba, sai ya ƙara mana imani da Allah. Duk inda ka tsaya ka ga wata halitta sai ka tuna wata aya da take magana kan al'amari da. Yanzu in muka shiga jirgi ai ayoyi muke tunawa, ayoyin da Allah ya magana akan at-tayr musakharatin, sai ka riƙa duba ka ce ikon Allah. Amma wanda kuma bai gane sai ce kai, ai engineering, advancement in engineering yayi nisa. Amma kai kana shiga sai ka tuna fa gabannin ka tuna dan adam sai ka tuna Allah da ya bashi ilimi yayi wannan abun. Don in Allah bai bashi ba zai iya yi ba. Shi yasa Allah ya ce ku yi tafiya, siru fil ardi, yawo a bayan ƙasa iya da daɗi, kuma yana ƙara wa mai imani imani, yana ƙara ilimi, yana kuma ƙara maka fahimtar addini da rayuwa da makamantansu. Ka je wata ƙasar ka ji ana yare ka rasa yadda za ka yi communication da su. Yanzu wani idan ya ji muna Hausa a rediyo baya ji, in ya matsa sai ya ji sai sa masa ciwon kai. Mu yanzu muka kama tasha a nan sai ka ji ana tafsiri da Canisanci. Akwai malamai sai ka ji suna wai wa'azi da Chinese. An taɓa tura mun clip, ina jin ayoyin da hadisai an faɗa amma da Chinese wani cewa ina a kalkau da na tilasta sai na gane me yake faɗa sai in ji kaina yana sarawa. Wani in yana maganar ka ce wai sai ka ji me yake sai sama ciwon kai, kuma kai ma an kana haka yake jin ka. Yanzu muna Hausa wani sai ya rasa yanzu sai ikon Allah, yanzu fa suna gane me yake faɗa. Kuma ku kuna zaune babu wahala kuke ji, shi kuma yana maganarsa da aran ma mai jan bakin da mai fasara sai mu tsaya muna kallo ikon Allah. So sai kana yawo a duniya kake ƙara fahimtar wannan fasiru fil ardi. A lokacin waɗannan ayoyi da aka saukar, as-sayr fil ardi mafiya yawa da ake da su a wancan lokaci din zaka iya cewa guda biyu ne. Na farko sairul aqdam, tafiya da kafa, shine kaman a yanzu kuma sai a ce tafiya da keke da mashin da mota da jirgi. Su kuma da kafan shine jaki ko doki ko raƙumi. Sai na biyu akwai sairul qulub, tafiya da zuciya. Kawai zuciyarka ta zazzaga ta gani. In ka taba zuwa wuri ka dawo, misali ka je aikin haji irin da kafa na da, ka je Chad, Sudan ka dawo, kana zaune sai ka riƙa tunanin ikon Allah, ka duba waje kaza fa, ka duba waje kaza. Shine sairul qulub, wato yawon duniya da zuciya. Musamman wurin da ka taba gani ba sai ka koma ba, sai ka riƙa hakaitowa kana bibiya da Allah, duba irin halitta da Allah ya a wuri kaza, duba kaza da Allah ya. Shine yawo da zuciya, ba sai da kafa ba, da zuciya ma kana iya yi. To yanzu technology ya kawo kuma akwai abin da ake cewa virtual vacation ko virtual holiday.
Shi ma shiga cikin siru fil ardi. Ba ka da kuɗi ko ba ka da time ɗin yawo a duniya, akwai virtual reality da augmented reality. In aka haɗa su da 5G na network mai ƙarfi, kana zaune a nan wurin sai a ɗauke ka a kai ka ga Victoria Falls ɗin nan da ke Zambia da Zimbabwe, sai a kai ka pyramids a Egypt ka kalla. Daga nan sai a ɗauke ka sai a kai ka Diyar Samud ka kalla. Kana zaune a nan baka je ko ina ba, amma kana iya ga virtual reality na duk abubuwan nan a duniya. Akwai ƙasashen da yanzu ba sai ka je ka biya kuɗi ka yi tafiya ba, sai ka ce ina so na ga waje kaza da kaza da kaza, sai a shirya maka a baka time, sai ka zo ka zauna awa 1, 2, 3, sai a zazzaga da kai, kuma idon ka na ga abun yadda yake, yadda yake din haka za a nuna maka, a yi zoomin wurin a nuna maka shiga. In London kake so da iyalanka ba kuɗin zuwa holiday, in ka gamsar da hajiya ta gamsu, sai ku tafi virtual holiday ko virtual vacation. Sai ta ce to ba sai an je vacation ba Alhaji, tun da rayuwa ta yi kunci yanzu, ga kaza da kaza, ga jarraban kaza, a yi haƙuri. Sai ku yi virtually, sai ku yi yawo a cikin London, ku zazzaga, ku shiga shaguna M&S ɗin nan ku zaga, ku shiga Clarks ku duba takalma, ku yi shopping ɗinsu online, ku zazzaga, ku tafi Eagle ɗin nan na London ku kalla, duka virtually, ba sai kun tafi ba. To akwai virtual vacation yanzu da ake. Kuma in a shaguna ne, kuna iya zuwa online sai ku yi shopping abubuwa, kuma sai a muku me? Sai a muku shifting, a kawo muku, sai a muku shipping ɗinsu har zuwa ƙasar ku. Ana shipping kaya sai a kawo muku. Kaga kun je kun gani virtually, kun sayi kaya, kun yi shipping, an kawo. Akalla kaga dai ko ba a gani ido da ido ba dai an ɗan rage kwarkwatan ido, an ɗan kashe wata. Bahaushe ya ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ko? To tunda ba a samu wancan ba, sai a samu wannan. To shi ma yanzu ya zama kenan an samu ci gaba da ya zama akwai virtual vacation, wanda yanzu ƙasashe da dama ana promoting wannan. Za a kai ka wurare da dama ka kalla, kuma kana zaune a gidanka babu inda ka je. Musamman waɗanda suka yi ritaya ba su ma iya yawo, sai a yi ta musu irin wannan suna gani suna jin daɗi, da wanda kuma arzikinsa bai kai ya yawo yadda yake so ba.